Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home, ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 43, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Gaban Ammi Mahi ya isa ya sunkuya kansa a ƙasa, haka muryarsa ya ƙasa da ita, yadda ita kaɗai za ta iya jiyo shi ce, Ammi, ki taimaka kada na haukace, kin ga dai yadda ta raina ni fiye da abin da idanun ke gani yanzu. Me zan yi maka Muhammad? Ki sanar da ita muhimmanci na a gare ta, dan na san kina da kalamai masu sanya zuciya. Yin laushi, don Allah ki taimaka min na sami hankalinta ya dawo gare ni. Na tabbata zan ji daɗin zama da ita da zarar kin yi haka. Dafa kansa ya ta ya ɗago ta girgiza masa kai cikin murmushi. Sake mai da kansa ƙasa yayi ta dubi Laila wacce take ta auna wa Mahi harara dan ta gano manufarsa. Ya sa Ammi ta tursasa ta akan abin da ba ta yi ra'ayi ba. M kenan, wallahi ni yanzu lamarin ka ya daina bani mamaki sai tsoro. Ka koma mara kunya, duk kamilewar nan mai cike da ustazanci ka yi watsi da shi dan kawai ka samu dirci sai ka ce wanda ya samu hanyar zuwa gidan aljanna. Tana maganar zuci cikin kallon su tare da yamutsa fuska. Ganin shi ma ita yake kallo sai ta kau da kanta gefe. Ta ja tsaki tare da bin hanyar fita daga falon. Da sauri ma ya miƙe saboda wani lamari ne mai girma ta yi masa. Saboda wani lamari ne mai girma ta yi mata tsaki, don ko da can bata taɓa kallon fuskar sa ta yi masa tsaki ba. Balle kuma yanzu da yake gani na da ƙarfin iko a kanta mai girma. Zo nan Laila, Ami ta kira ta cikin tsawa, cak ta tsaya ba tare ta dawo ba. Me hakan ke nufi? Ina kiran kina ji na, shin na so mu wasa da ke ne? Ko kuwa tafiyar da kika yi ya baki damar koyo rashin da'a? Cikin sassarfa ta dawo ta rungume Ami ta fashe da kuka cikin cewa, a'a Ami, kada ki ce haka, wallahi bana son abin da yaya M ke yi min. Shine yasa zan bar wurin. Allah kunya yake bani. Ba shi haƙuri na ce. Ba musu ta sunkuya ta ce kai haƙuri yaya. Bai ce komai ba sai kallon ta yake fuska a haɗe. Muhammad kai mata uzuri, zaman aure sai da haƙuri. Ka rage sauran fushi. Diya yanzu ba da ba ne ba. Wanda kake kai ɗaya nan gaba kaɗan zuriya za ka tara ka zama shugaban su, don haka dole ka so mu rage fushi tun kafin zuwan wannan lokacin. To Ami ya amsa a hankali na ci gaba da kallon Laila wacce take duƙe gabansa. Ke kuma biyu ta ce da Laila. Da sauri ta tashi rufa Ami baya zuwa ɗakinta. Mahi sauke numfashi kalli Saifullah da ke zaune na kallon sai ce, Broda, yarinyar nan ta gama raina ne. Tsaki fa ta kalli ta min kamar yadda ɗin ya min ɗazu. Me yasa ka fiye ya mai da hannun agogo bayan ne Mahi? Ami ta ce kai haƙuri. Ta kuma sanya Laila ta baka haƙuri, har yanzu kana riƙe da abin wanda in ni ne wallahi ba zai taɓa ɓata min rai ba. Sannan kuma tsakin twins brother wannan inda sabo ai ka saba, bai ci a ce yana daga yana daga cikin abin da zai ɓata maka rai ba. Saifullah kenan. Tam na bar zancen amma ka riƙe a ranka duk in Laila ta ƙara min tsaki sai na gyara mata zama ainun. Madoki zaka koma ko me? Allah ya kiyaye shan taɓewa na zama mai dukan matana. Good, a tun da ba duka ba ne ba da sauƙi. Na tabbatar dan ta san sirri na ne ya bata damar so raina ne. Lamarin da zai iya janyo mata wahala a hannuna. Kai haba, yalla ba ina tarin cika bakin naka yaji. Kai amma na ji daɗi domin bisa alamu ka kwashi kunya a hannu. Ka bari kawai broda, yarinyar nan ta manna min hauka matuƙa har yanzu na kasa daina mamakin ta. A baya ƙato fa na kama ta da shi. Amma wai ashe tana tare da martabanta? Kai Lailan mu mauɗaɗɗiya ce ainu, sanin haƙiƙaninta sai Allah. To mu je waje yallaɓai, ko ka manta nan falon Ammi ce da ka wage baki kana sambatu. Zara ido Mahi tare da bin hanyar fita falon da sauri sai Fulla ya rufa masa baya. Yana ƙyalƙyala dariya. Jin da ke tsaye bakin bedroom ɗin Ammi ba tare da sun lura ba, ya tako ya zauna saman doguwar kushin ya tsira yana ƙyalƙyala dariya. Jin da ke tsaye bakin bedroom ɗin Ammi ba tare da sun lura ba, ya tako ya zauna saman doguwar kushin ya tsira foton Laila da ke falon ido. Yanzu kin zama sirrin Mahi Laila, zan bi shawaranki in maye gurbin ki da Ramla. Na gode Ami da na same ki a matsayin uwa ta gari, mai dawo da ni hanya daidai da zarar na nemi kaucewa. A yanzu Laila zan so mai miki kallon mami kanwata ta jini wacce aure ya haramta a gare mu. I'm sorry brother Mahi, wallahi a yau ina jin kunyar haɗa ido da kai domin na ɓata maka. Ka yafe min da biyo zuciya na da ni na cigaba da son matarka alhalin tana ɗauke da aurenka. Ya salam Ramla, zan gyara kurakurena, zan maida ki sarauniya, zan maida ki a bar jin sha'awa ga kowa. Haƙurin da kika yi da ni ya zamo miki jari. Allah ya miki albarka, Allah kuma ya sauke ki lafiya. Amin ya rabi yaya. Kallon mami ta sunkuyar da kai tana goge hawayen da ke zubo mata. Me yake kuka kanwata?
Tausayi kuke bani kai da yaya Mahi. Allah ya jarabce ku da son abu ɗaya, kuna ta shan wahala yayin da ita kuma ke cikin nishaɗi. Wace miki Laila na cikin nishaɗi? Lura kawai ne da yanayinta, sam ba ta cikin damuwa kamar yadda naku ke bayyane. Ba ki fahimci Laila ba, amma ina tabbatar miki ta fi mu shiga damuwa, dan kawai ita ɗin ta daban ce, ba a gane damuwarta a fuskarta, sai wanda ya karance ta kamar ni da Ramla. Iko Allah, amma in haka ne yaya Laila na da abin mamaki. Murmushi tare da miƙewa ya soma tafiya, sai da ya kai dab da ƙofar fita falon sannan ya juye ce, idan Ammi ta fito ki ce mata na wuce, amma zan dawo da dare mu ƙarasa lissafin kayan. To ka dawo lafiya. Gyaɗa kai ya fice, ita kuma ta nufi ɗakin da Ammi ke ciki. Tana shiga Ammi ta nuna mata ƙofar fita, ta dawo da baya cikin murmushi. Wai Ammi na yi min kallon yarinya ce? To ai ni ma na kusa shiga sahun. Ta ambata cikin dafa baki. Kicin ta nufa don ɗora lunch tun kafin ta gamu da sababin Ammi na rashin shiga kicin akan lokaci. Saifullah ya ta samahi da tsokana tun yana kare kansa har bakinsa ya mutu, domin ya tabbatar Saifullah ya fi hujjoji. A ƙarshe dai suka koma tattauna yadda za su ɓullo wa lamarin, inda suka tsaye da shawarar samun iyayensu ɗaya bayan ɗaya suna roƙon su alfarma akan su saka baki wurin bawa Hajiya haƙuri ko ta huce da sauri. Wannan kenan. Laila, ki min shiru haka nan. Akan ki aka so mu kwanciya da mace cikin ƙarfin da zaki riƙe shi da abin da ya ce haƙƙinsa ne. Kin ga bana son shashanci, maza ta so mu je na so mu gyara ki domin ƙarin martabar ki gare sa. Ami, ban jin zan manta da lamarin nan ba, kuma ni ba zan daina jin haushin sa ba. Kin ga idan baki rufe min baki ba zan saba miki. Wai shin uban me yasa kuka kasa zama abu ɗaya a can baya har sai yanzu? Shiru bata amsa ba. Kwafa Ammi tai cikin makawa Laila harara. Ammi, ki yi haƙuri. Ke zan ba haƙuri tunda kin kasa ɗaukar nasihata har kina tabbatar min da ba za ki manta da lamarin ba. Alhalin a fili kika janyo ko ke kika janyo komai ya faru. Ammi, Allah shine bai da fahimta sam. To kuma me na ce ya wuce, kin ji ɗiyata? To Ammi, Allah ya miki albarka. Amin. Yanzu jira ni in zo domin gyara amare zan miki. Ni kan Ammi ban san abin nan, dan Allah ki bar ni haka. Ban san musu, kin ji ko? Eh, ta amsa cikin ɗaga kai sama. Da farko Ammi wani zuma ta ciko kofi da shi ta tsare Laila. Sai ta shanye, ta kuma ciko kofi da tsimi shi ma ta shanye. Sai ta ɗauko kujerun tsugunnu nata. Ta sa ta zauna a kai bayan ta zuba turare na musamman. Daga nan ta kawo mata farfesun zama mai laushi ta cinye tare da shanye roma, sannan ta sanya ta kwanta. Ba jima barci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai misalin ƙarfe 3 saura na rana. Ruwan ka Ammi ta haɗa mata bayan ta fito ta gabatar da sallah, ta kuma zama a kujerar tsugunnu. Wannan karan zaman nata ta ji daɗin sa domin a natsa ta yi, ba irin ɗazun ba da take cikin fushi. Sai lumshe ido take jin yadda ɗumi ke shiganta. Da ta tashi man shafa hannu daban Ammi ta bata, ta mulke jikinta, sai ƙamshi take zuba. Ta shirya cikin doguwar riga na atamfa wanda Ammi ta ɗauko mata a sashen su. Kallon da Ammi ke binta da shi yasa ta soma murmushi cikin sunne kai. Ja'ira, ya kika ji jikin naki yanzu? Ammi, ni dai ban ji komai ba. Har yanzu zafin ƙasan naki bai bari ba? Jiya ba ta ba tare da ta amsa ba. Laila mai kunya ce, na san da hakan, amma sai dai yau da ta buɗe baki dan sanar da nisar. Wayyo Ammi, ni fa ban ce da ke komai ba, ke ce kika gano da kanki. Na ta ni ce kuwa na gano, da fatan wurin ya daina zafin yanzu zuwa yanzu. Eh to madalla, to ki ci abinci. Yaya Alhaji ya aiko kiran ki lokacin kina barci. Tom bata wani ci abincin ba, ta ce ta ƙoshi sai bai bata jin yunwa. Idan ya sallame ki dawo nan dan kwana 3 za mu muna gyara. To, ta amsa cikin jin kunya tare da mami suka fito. Dab da za su isa sashen Ummar Rahama ta kwala mata kira, tsayawa ta ƙarasa cikin murna suka rungume juna. Sister Laila, mun yi kewar ki matuƙa. Ni ma haka di. Anya za mu yarda zancen ki kuwa? Dubi yadda na ga kina fitar da kamshi na musamman. Please, me sirrin ne ni ma na shigo? Ki je wurin Amma za ta sanar da ke. Shegiya, ba ki da kirki, wato na je wurin Ammi tunda kin maida ni mara kunya ko? A to ni ma ita ta bani kuma ban san na meye ba. Za ki sani ne soon. Ke ma kin zama mama ashe. To Allah raba lafiya. Yara sun dage sai sun riga yayin su soma haihuwa. Duka Rama ta kama ta gwabce suka sanya dariya. Mami na taya su. Ke fa saura wata nawa ku soma final exam din? Cikin satin nan za mu soma. Masha Allah. Ai a gama mu miƙa ki daga ciki, hankalin yaya Ishaq ya kwanta. Shi ya ce miki hankalinsa a tashe yake? Laila ta cillo mata tambayar cikin harara. Ko bai faɗa ba, amma yana kallon yan uwansa cikin ni'imar aure, zai so shi ma a ce yana ciki shi ma. Kya da ji da shi uwar iya sharhi. Ke dai shiga ciki fito zaki sha sharhi kuwa, ba dai cika bakin ki Ya tashi ba dai cika bakin ki ya tashi a banza ba. Harara Laila ta sake maka mata ta wuce. Fu Rahama ta ƙyalƙyale da dariya cikin cewa, rayuwa kenan, dama na sani wata rana tulu zai fashe. Da uwa Laila ta yi mata, Rahama ta karkaɗa mata yatsu biyu. Zan gamu da ke kuwa Ramla, dan na san ke kika kai wa uwar sharhin can labari. Baba Alhaji haƙuri ya bata lamarin da ya sanya ta zub da hawaye, ganin baba kamar Baba Alhaji yana bata haƙuri a matsayinta na ɗiyar cikinsa. Baba, don Allah kada ka sake ce min in yi haƙuri, saboda ina ganin kamar kayi min laifi ne. Laila, ina baki haƙuri akan tozarcin da Muhammad ya miki. Kalmar saki abu ne mai tozarci, ko da kuwa kayi laifi alhalin ke baki ba, saboda nuna mana iyakanmu ya zaɓi aikata miki haka. Sannan ya zo ya maida ki duk da baki ɗaga kai kin aibata shi ba. Wallahi Laila, kin yi min abin da shi da na haifa ya kasa yi min, don haka matsayinki a gare ni na daban ne. Sannan duk da ya ɓata miki, kada ki ji shayin komi. Kai tsaye na umurce ki da sanar min, kin ji? To baba, tashi ki je, Allah ya albarkaci rayuwarki. Amin. Tana fitowa ta sami Umma zaune, Mahiya sun koyar da kai a gabanta tamkar mai ɗaukan darasi. Yawa dama ke nake jira, ku biyo ni. Umma ta ambata tare da shiga ɗakinta. Ni fa ban son kawo gulman da ka saba kaiwa momi, dan bai kai naka ba. Don haka ni ma kada na ji ka kawo nawa ehe. Wani cikuma ya kai mata ya damƙe kwankwasanta tare da kulle mata baki gudun kada ta fasa ihu. Ina wasa da ke ko? Wato dan kin ga sirri na shine ya baki damar min rashin kunya kai tsaye saboda na koma sa'an ki yanzu ko? Ka sake ni idan an kifa, ni dai don Allah ka sake ni, kuma ni ban san wani sirrin ka ba. Sake matsawa tsinta yayi ta ce, wash, za fa ka karya ni. Hakan nake da buri, ai kin ga za a riƙa kiran ki gurguwa matar Mahi. Wayyo Umma, kin ga da sauri ya sake ta shige, ya shige ɗakin da Umma ta shiga. Tura baki tana shafa wurin da ya riƙe ta. Sai da ta jiyo Umma na kiranta daga ciki, sannan ta shiga ta sami kusa da Umman ta zauna. Bayan nasiha irin ta uwa, sai da ta sanar da su irin riƙon zumunci alhalin wanda Hajiya ta gina shi. Wani sun sani, wani kuma lokaci suke jin sa. Jikinsu ya sanyi, musamman yadda suka ji burin kowa tsakanin iyayensu maza da mata su kyautata abokanan zaman su ne. Tunda muke da juna babu wanda Hajiya ta taɓa yi wa shari'a balle har iyayensu su shigo ciki, don haka ku yi koyi da hakan. Kada mu kuma jin saɓani ya haɗa ku wanda zai kai ga sake rabuwar ku. Muhammad, kai ne babba, ka kula ka zauna lafiya da matarka, ka rage saurin fushi domin na kawo da na sani. Ke ma ɗiya ta ki yi haƙuri da shi, na san zama da irinsa mai saurin fushi sai an kai zuciya nesa. Allah ya muku albarka. Amin suka amsa a hankali. Ta sallame su, amma Laila sai ta haye gadonta ta ce barci take ji sarai. Mahi ya gano shine ba ta so su keɓe. Murmushi ya tare da ficewa. Kwanaki ukun da Ammi ta ɗauka tana gyara Laila, abin ya yi wa kowa daɗi musamman mu. Ita kam Laila tsoron abin da take riƙa ji ne ke damunta, domin wani filin ne ke rufe ta wanda ke haifar mata da harbawa fatar ƙasanta. Idan ta shiga bayi sai ta yi ta wanki majinin da yake fito mata. Ruwa masu zafi take shiga ko ta yi ta watsawa kafin ta dawo daidai. Lamarin ya yi mata nauyi inda ta kasa sanar da Ammi. A daren ranar da ta cika kwanaki 4 ta koma sashin Momi. Nan ma Daɗi da Momi suka zaunar da ita suka yi mata irin nasu nasiha, inda a nan ne Daɗi ke yi mata faɗan rayuwar da ta yi na baya tare da gargaɗinta akan kada ta sake komawa ciki. Insha Allah Daɗi, ba zan sake ba, na tuba. Don Allah ku yi haƙuri ɓata muku rai da nai a baya. Ya wuce Laila, Allah ya ƙara kiyayewa. Amin Daɗi. Ta shige ɗakin ta cike da jin daɗi yafiyar da mahaifanta suka yi mata. Misalin ƙarfe 11 dare Momi ta shiga ta samu Laila har ta kwanta. Ta zauna gefenta, motsin ta yasa ta tashi zaune ta ce, Momi, wani abin zaki sanar mu? Eh, ina son tambayar ki ranar da zaki koma ɗakin ki ne. Momi, maganar na wurin Hajiya, kin manta ne? Ban manta ba, amma ina ganin idan ta sami labarin kin bi mijinki kin koma za ta ji daɗi ainun. Momi, idan na aikata hakan zai faranta miki? Sai in bi shi gobe. Da gaske kike yi Laila? Kibe fuska ta yi domin ita kanta sai da zancen ya fito ta gane abin da ta faɗa. Allah ya miki albarka. Amin momi na. Amma ina ganin mu dan jira mu ji magana Hajiya, dama na ambata miki haka ne don gano sirrin zuciyarki akan yaro na. Wayyo momi, ni dai bana son yaron nan naki, kawai saboda in faranta muku ne nake danne komi. Amto na ji yar gidan Mama Zainabu. Tashi ta sauri ta riko hannun momi cikin cewa, kun yi waya kenan? Eh, jiya mun sha hira har da kogin da kika je, Maryama ta bani labari. Na yi ta mamakin rashin tsoron ki. Allah mami, garin shagoji ya yi min sosai.
Ai na ga alama. Kin ga na manta ɗazun Kasim da Musa sun iso, har yaro na ya zauna da Musa ya kuma yaba da hazaƙansa. Ina ganin gobe zai soma zuwa aikin, dan tunda ya ji bisa umarninki ya zo, ya ce wa dadan ku baya buƙatar tantancewa, zai miƙa mishi ofis ɗin Rahama, dama suna buƙatar mai amana a gefenta. Murmushi ta kawai ba tare da ta furta kalma ba. Bari bar ki kwanta. Momi, ina Ramla? Dab da zaki shigo mijinta ya wuce da ita. Ba yadda ban yi ba akan ya barta zuwa wani satin, amma ya nuna matarsa ke buƙata. Momi, ke ce ma da son shigo da wani al'ada na daban, alhalin hakan tawaya ne, don ita likita ce kuma ta kasance matar likita. To ai na bar su su kula da bebin su ko? Hakan yafi. Ai duk ba ku da kunya gaba ɗayan ku, ban cire kowa ba. Momi, zamani ne suka ce wai. Kika da ce yar nema kawai. Dariya ta sanya tare da rufe kanta da bargo. Momi ta girgiza kai tare da ficewa tana godiya ga Allah cikin ranta. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.